Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ba ma tsoron ta mutu ko ta rai, haka zalika ba ma tsoron ka kai da yaranka. Babbar magana. A karon farko mutanen ƙasar Nijar sun fito sun nuna rashin tsoro a kan bidiyon da Bello Turji ya fito ya yi ga 'yan ƙasar Nijar. Haka zalika kuma ya fito ya ƙaryata shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani, inda suka fito suka bayyana cewa sojojin ƙasarsu na Nijar sun kama babban yaronsa wato Ɓaleru, inda a yanzu haka Bello Turji ya fito ya ƙaryata hakan, kuma ya barazanar cewa za su shigo cikin ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suka fito suka ce ba sa tsoron 'yan ta'addan, ma'ana ba sa tsoron Bello Turji da shi da yaransa idan sun isa su shigo cikin ƙasar Nijar ɗin. Inda yanzu haka mai sauraro faɗan ya hau zafi, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkun rahotannin daga bakin 'yan Nijar ɗin, ku saurara ku ji irin saƙon da suka tura ga Bello Turji. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko mutanen ƙasar Nijar sun bugi ƙirji sun fito sun bayyana cewa ba sa tsoron 'yan ta'adda, haka zalika kuma sun fito sun ja kunnen Bello Turji a kan bidiyon da ya fito yi a kan shugaban ƙasarsu na Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a kwanan nan wani bidiyo ne yake tawo a kafofin sada zumunta na Bello Turji da ya fito ya ƙaryata cewa ba a kama yaronsa ba wato Ɓaleru. Idan ba za ka manta ba, a kwanakin baya, sati ɗaya da ya wuce, an bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar cafke babban yaron Bello Turji wato Ɓaleru. Hakan ne yasa suka samu lambar yabo a wurin 'yan Najeriya, inda 'yan Najeriya suka yi ta cewa sun sara musu, domin kuwa 'yan Najeriya sun kasa kama babban yaron nasa wato Ɓaleru, su kuma cikin gaggawa sojojin ƙasar Nijar ɗin suka kama shi. Hakan ne yasa a yanzu haka mutanen ƙasar Najeriya suke ba wa sojojin ƙasar Nijar lambar yabo akan abin da suka aikata, sai kuma a yanzu haka kuma lamarin ya ɓaci, domin kuwa shugaban 'yan ta'addan wato Bello Turji ya fito ya ƙaryata lamarin, ya ce ba a kama Ɓalerin ba. Ya ja kunnen shugaban ƙasar Nijar, haka zalika kuma ya ja kunnen 'yan ƙasar Nijar akan cewa su daina yarda da labaran da ake watsawa, inda kuma a wata majiyar ma mutane da yawa sun bayyana cewa wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar ɗin sun ji tsoron bidiyon da Bello Turji ya fito yi, su dai kuma an samu maza waɗanda suka fito suka bayyana rashin tsoro akan Bello Turjin, inda yanzu haka ga wannan cikakkun bidiyoyin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji irin maganganun da 'yan Nijar ɗin suka yi a kan Bello Turji.
In ya aihu da uwar shi, uwa da uba sun duka sun aike shi, ba saniya ba ce ba ko godiyan nan da a can cikin daji ce ba ta duka ta yi naƙuda shi, uwa ce ta duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, jiya na ga bidiyon da su 'yan ta'addan da daji suka hito, su Bello Turji, na cewa ba a kama Ɓaleri ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Suna ikirarin za su shiga Nijar da sauransu. Ai Nijar ba wata ƙasa ce ba da za ku ƙetare boda ku tafi, ko ko za ku hawa ruwa, ko ko za ku ƙetare Sahara. Hanya ce, iyaka ce. Bisa iyaka ne kuke. Ni mutane masu ta cewa waɗansu na ga daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya sun ji a comment section suna jin daɗi, suna cewa ashe gwamnatin Nijar ƙarya take. Wasu daga cikin 'yan Nijar suna cewa sojan ƙarya suke da sauransu. Loshi kuma magana ta hankali. Magana ɗan ta'adda ce za mu gaskatawa, fasiki, mazinaci, kahiri da bai sallah, ko kuma magana autorité, magabata musulmi kuma waɗanda ake kyautata musu zaton, an turgimi ba a cewa masu gaskiya, waɗanda za a kyautata musu zaton suna yin gaskiya.
Bello Turji ya hito yana ta farfaganda shi, yana ta son ya bawa mutane tsoro. Naga mutane na ta goya mishi baya daga tsarwa daga cikin 'yan Nijar da tsarwa daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya. Ba haka za ku ce mu Bello Turji ba, na san bidiyon ga zai kai gare shi. In ya aihu da uwar shi, uwa da uba sun duka sun aike shi, ba saniya ba ce ba ko godiyan nan da a can cikin daji ce ba ta duka ta yana da shi, uwa ce ta duka ta aihe shi. Dan Allah ya kawo kahoshi Niger ya yi irin bidiyon da yake yi cikin Najeriya. Ya gani, na rantse da Allah, ko Bello Turji ko kanshi, na rantse da Allah sai an kawo muku guda. Mu mun gayi, mun sake gayi, kaf ɗin territoire ɗin Niger babu inda ɗan ta'adda ya kama wani yanki ko wani gari ya ce wanga yanki nawa ne, mahukunta ba su shiga, babu shi. Kuma mun shi ku girman ƙasa, mun shi ku kamar ƙasa mai hili mai faɗi inda ma babu kowa, babu shi. Kaf ɗin yankin Niger, kaf ɗin faɗin ƙasar Niger, kilomita 1,200,000 da wani abu. 1 million 200 et quelques kilomètres carrés na superficie ɗin ƙasa. Babu inda ɗan ta'adda yake, sai dai su shigo su buga su yi Burkina ko Mali ko su shiga Najeriya ko su shiga Algeria ko su shiga Libya. Amma Niger ƙasa ce wadda ɗan ta'adda ya yi kaɗan. Ɗan ta'adda ya yi kaɗan shi yanka yanki shi ce wai kai wai zai hidda ƙasa ko zai hidda yanki, mahukuntan mu ba su shiga. Bello Turji, kai mai cewa a bar cutar da talaka, ai ba da gwamnatin ne kuke faɗa ba. Talakawan ne, manoma, makiyaya, waɗansu sun sa muku da kai cewa a'a, Fulani ba a son ku, Hausawa ba su son ku. Tsakaninka da Allah, in ba wawanci da dabbanci ba, menene za ka raba Bahillace da Bahaushe? Iskancin naku, dan mene ba ku yi shi kudu in jihadin ne? Ban cewa ku kashe waɗanda ba musulmi ba. Dan mene ba ku yi shi ƙasar Yarbawa? Dan mene ba ku shiga Benin ko ku wata Togo ko wani abu inda babu musulmi da yawa ku ce za ku jihadi? Sai inda musulmi ne waɗanda suka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kuma suna aiki da kalmar ta Islama 100%, su ne kuke ɗaukar bindiga kuna kashe. Kuma har yanzu wasu ɗan iska daga ciki sai su ce muku a'a, wai ba a son ku, shekara 80 da sun ka huce, 200 da sun ka huce, ku ne Usman Dan Fodiyo zaka yi kake a yi Usman Dan Fodiyo mutum nawa ne sun kai mulki, masarautu nawa akwai? Kun zan kun ce a ku ne adda sarakuna, ba an yi muku da gangan ba a kai ku sukul. Uban wane ya kai ku sukul kun ka jaye? Ni na ga dan bihillacen da ya hi kowa azaka cikin class ɗin nan ɗinmu, ana ce mishi Abdulwahabu, ban san inda suke ba yanzu. Baban shi makiyayi ne cikin garin mu na Hilinge. Na rantse da Allah yana da azaka sosai sosai, an ka hidda shi an ka kai shi kiwo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya tun daga farko har ƙarshe ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda 'yan ƙasar Nijar suka fito suka tofa albarkacin bakinsu a kan maganar da Bello Turji ya fito yi na cewa maganar da ake na kama yaronsa wato Ɓaleru ba gaskiya ba ne ba. Haka zalika kuma maganganun da ya fito na jan kunnen shugaban ƙasar su na Nijar ɗin, a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar ɗin sun fito sun tamka a kan lamarin. Duk da na san cewa kai ma ka tsaya ka saurari cikakken bidiyon da aka wallafa a dangane da lamarin maganganun da Bello Turji ya fito yi a kan shugaban ƙasar su da Nijar. Mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ba su taɓa zaton haka ba, haka zalika kuma a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar ɗin ba su gaskata maganar da Bello Turji ya fito yi ba, sun fi ɗaukan maganar shugaban ƙasar su wato Abdurrahman Tchiani. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin sun bayyana cewa za ta iya yiwuwa shi Ɓalerin aka kama. Bello Turji don ya fito ya barazana a saki wancan ya sa ya fito ya nuna wannan ya ce shi ne Ɓaleru. A yanzu haka dai babu yadda ba za ta iya kasancewa ba. Za ta iya yiwuwa wannan wanda aka kama shi ne na gaskiya, za ta iya yiwuwa kuma ba shi ne na gaskiya ba, duk da dai shi ne ya bayyana da bakinsa cewa shi ne Ɓaleru babban yaron Bello Turji. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin da yake faruwa a kan lamarin 'yan ta'addan da kuma ƙasar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta kai mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka a kan wannan lamarin da yake faruwa a tsakanin 'yan ƙasar Nijar da kuma Bello Turji. Mun gode.